Na aiko yara su ɗauki mota ta, wai sai aka ce min wai an sace mota.
Ni kaina abin ya firgita ni.
To ai ni Alhaji wai ina ganin me zai hana a saya wa malam sabuwa kawai.
A'a, ni bana buƙatar wata. Tawa da aka ɗauka ita nake so a damun da ita, kuma tilas sai an da ita dole.
Yanzu aka rabu kallahu taya abin da aka sace barayi sun riga sun yi awon gaba da shi, kuma a ce za a da shi. Da haƙuri kai, tunda Alhaji mai ƙarfi ne sai ya sai maka wata wacce ta ɗan fita ƙwari wadda take ɗan gaba da ita.
Kaman yaya? Ta yanda aka ɗauka ta nan za a da ita, wannan duk ya ɗauka sai ya da ita dole. Tilas ba haƙuri ba ne, sai an da ita. Ka ji abin na faɗa ko? Duk wanda suka saci motar nan dan ma ba san ta wace. Dan da sun san ta wace ma tun farko da ba su ɗauka ba.
Wannan gaskiya ne.
Saboda duk wanda ya ɗauki mota ta idan bai da ita ba, yanda tayar mota take fashewa haka zai fashe tau.
Allah gafata malam, wannan gaskiya ne.
Malam a dinga kai zuciya nesa.
A'a, ni ba irin waɗanda ake ɗaukar kaya a share kalau ba ne. Kowa ya taɓa ni sai ya ji ni.
Shi ne.
A'a, kuma na ba ku awa ɗaya tak ku gaya wanda ya ɗau kayana ya damu da shi.
Oga zan ɗan yi uzuri, zan ɗan shiga ban ɗaki.
Na da gaya muku ai, na ce na ba ku awa ɗaya.
Wannan haka yake
Ku gaya wanda ya saci mota ta ya daɗe.
Kai magaji. Kai magaji.
Ya je ya zagaya bayi.
To ai ya kamata zuwa a gama wannan magana tun da kai ga
Alhaji, idan ba da ita ba, duk abin da ya faru.
Kawai shine. Ala gafata mana.
Wasa kuke ne.
Ala gafata.
Wasa kuke ne.
Ala gafata mana. Wai nace saboda mai da kai. Ni ban da fa ban taba ganin bacin ran malam. Wannan satar ta zama mun ɓacin rai wallahi.
Alhaji an ce ka sai mai mota, ka sai mai mota.
Kamar yanzu kin ga malam ransa ya ɓaci. Kin san me zai faru?
To da abin da ya faru, da abin da ya faru da mu.
Wannan daban ɗakin sai ya fito, wannan daban ɗakin sai da kalmar ƙofa sai ya fito. Da kalmar ƙofa sai ya fito wannan daban ɗakin. Magaji!
Ranki daɗe.
Kana ji? Yanzu zan ka nutsu, yanzu zan kira maka ofisa ku yi magana da shi.
To.
Ba na so a samu matsala, ka nutsu sosai ka masa magana, kar a samu matsala.
An gama, ba za a samu ba.
Kar fa a samu matsala.
A'a haba, ba za a haba. Ai kin san da ba.
To tsaya bara in kira maka shi.
Karambata, akwai karambata, karambata, da akwai karambata.
Hello?
Hello? Simata?
A'a, ba ita bace, babanta ne.
A'a, baba ina yini?
Yauwa ofisa, na ce ta kirawo min kai ne, ina so za mu yi magana da kai.
To baba, Allah sa lafiya.
Ito, ba za a ce lafiya ba, ka san mu muna da masoya da yawa wadda suke son ‘yata da aure kuma Allah bai nufa an yi da su ba.
Haka ne baba, na san da maganar.
Ka san mutane ba su da haƙuri ofisa, tunda suka ji ta ce ba ta son kowa sai kai, shi kenan mutane suka yi mana ca akan kowa sai yake sai an biya shi kuɗinsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To don Allah ka kokata ofisa, ba na so in wa ‘yata auren dole, tunda ta ce kai take so, to da kai nake so a yi auren nan.
Insha Allahu baba, a min list ɗin abin da ake bin ku nan ba da daɗewa ba, in Allah yadda zan kawo kuɗin a biya kowa insha Allah.
To sai ka zo ofisa, ina godiya ƙwarai da gaske.
To baba, na gode, futa lafiya. A'a. Wata sabuwa. Kai.
Ka daina magana kana masa ladabi. Ba haka ake magana da surkai ba, ka dinga masa magana da confidence ɗinka mana. Amma kuma sai ka dinga masa magana a hankali, kullum ana nuna maka abu amma kana kaucewa.
Kin ga ba ladabi nake masa ba, ne masa magana ne cikin kamala ta yadda zai ga girma na.
A'a, ai baka bukatan ya ga girman ka. Kawai buƙata ta ka tsorata shi yadda za a iya kawo kuɗi da wuri. Amma kana wani wannan ai ba abin da ya kamata ka tsaya kana yi ba ne. Me za ka yi da girman idan ya girmama ka?
Ba damuwa, idan muka sake yin waya to zan gyara.
Yana faso na. Na san cewa duk inda kuɗi yake zai shiga ya fita ya je ya nemo ya kawo.
Ƙwarai kuwa, ai yanzu ma abin da ya ce a yi masa list duk mutanen da suke bin mu kuɗi a zo a bashi zai biya su.
Lallai ko ya kamu, ai ko zai ga list. Har da sunayen aljanu sai na rubuta masa.
Gaskiya dai kam ofisa yana son ki, sai dai kuma na fi jin tsoronsa akan duk mutanen da muka damfara.
Tsoro kuma?
Ban gane kana jin tsoronsa ba. Kar ka bani kunya mana.
Na ga alamar yana da zafin rai, idan ya gane damfararsa muka yi ko zami, to duk inda muka shiga sai ya bi mu ya kama mu.
Bai isa ya kama mu ba. Kai dai kawai ka daina jin tsoronsa da Allah.
To, tsoro dai ya zama dole, sai dai Allah kawai ya kare mu.
Shi yasa duk inda muka shiga asirinmu a rufe yake, ba mu taɓa jin kunya ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Allah ta ma Isfeto. Isfeto, na san duk abin da ya zo wajen ka in dai barna ce ta zo ƙarshe.
Gaskiya.
To shi sa na ɗauki wuƙa da nama na baka. Kuma na ji daɗin kamar yadda ka ce min za ka zo min da albishir.
Wannan gaskiya ne.
Yau.
Ai albishir mai daɗi kuwa.
Yau Isfeto.
Domin tuni na damƙe Sale.
Sale ya shigo hannu.
Kwarai kuwa.
Allah ya ƙara maka lafiya da ƙarfin gwiwar aikinka.
Amin.
Ka ga mai mun komai wallahi.
Amin ya.
Ka ga kuɗaɗe na za su fito kenan.
Eh to, abin da yake a ƙasa.
Yawwa.
Gawar Sale muka dafi. Eh, batun kuɗi ba ga Sale ba.
Yes, Feto, to abin da ban gane ba. Ka zo ne kai min albishir an gano gawar Sale, ko kuma ka zo kai min albishir ka kama Sale iya komarka?
Ai bincike muke. In kuma muka gama bincike za a iya samun labari.
Kuma in kun gama bincike sai ku banni da gawa kenan.
Kwarai.
A ku gama bincike ku banni da gawa. Ni kuɗaɗe na ba su fito ba a banni da gawa.
Yanzu binciken da muke yi, menene sanadiyar mutuwar gawar?
Mutuwar Sale?
Eh, shine abin da
To ni kuma wannan wani abu ne ka zo min da shi a cikin duhu. Yawwa. Wannan kawai ka ce ka zo min da albishir an samu gawar Sale.
Yawwa.
Amma ba ka ce min ka zo min da albishir an samu Sale ba.
Amma dai gawar Sale tana hannu.
To matsawar ba Sale, tunda babu kuɗi, ni kuma ba abin da zan yi da gawa. Babu yanda za yi a ce haka kurin ɗan akuya je barbara ya dawo da ciki. Ya zan zo ina magana kuɗi kuma a min magana gawa? Da ya me ya sanadiyar mutuwar Sale? Wannan ni ban sani ba. Ban sani ba.
Za mu ci gaba da bincike. In Allah da kuɗi za su
Miliyoyinka idan ka sake, miliyoyinka da nema albishirin ka sake, wallahi za su sullube.
To Alhaji, ko gawa Salen zan kawo ma ne.
Shi ne kurin dai. Ni dai na gaya maka, idan ka dubo gawa kuma ka tuno miliyoyin da ne maka albishir.
Ga alƙalan duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya.
Ka gane ko?
Allah ya sa
Duk wannan wasan bai mun daɗi ba.
Ba komai.
Ai na so a lafta majakai mu zauna.
A to yadda dama ai yadda ka so ba haka za ka samu ba.
Ai so ne mutumin Yanda aka tsora majakai.
Bari dai Allah ya sa yana gidan shi wannan.
Yana nan. Yanda muka tsora majakai haɗa mar da makora.
Eh, ayo ai kai gaskiya ne ba ka so. Kuma ni in na gaya ma ita sai ka ce ba ka so, kuma abin haka yake sai ka ce a'a.
Ai ni matsala ta da shi. Coge. Duk yadda zai lalata ma kati sai ya coga ma.
Coge kan da ba kati ai haka yake.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Karambata.
Na?
Babanki yana ciki?
Wallahi ban sani ba.
Esa ce?
Eh.
Masha Allah. A'a. Kai amma
To ki shiga dan Allah, in yana nan ki ce muna jiran sa.
Ki ce abokansa suna jiran sa.
Eh, in baya nan ma ke din ki dan fito.
A'a. Allah ko?
A'a yo ta ayo kuma a'a. Ai ta dan fito mana kuma a yo ma zauna mu kaɗai.
Tubarkalla masha Allah. Ka ganta yar loko loko.
Ai ni mutumin nan yana ban mamaki. Gashi kyamurarre amma sai kaga ƴaƴan nan duba abin nan dai kuma dai gashi dai. A'a.
To.
Bari ta fito. Ai ni Allah ya sa ma ba nan din ta fito. Ah, to kuma Yo sai mi yo kuma.
Sai ka shiga?
Wani lokaci ai abin ai.
Karambata. Karambata.
Ke Ruki, na kika je kika daɗe sai yanzu kika dawo?
Ka aike ta ne da aka tambaye ta ina ta je?
Rabu da shi mana. Dama ina son gargaɗe ka akan wannan abokan naka. Idan kowane ɗaya daga cikinsu bai daina shiga sabgata ba, kowanne a cikin zan bi sun ci musu mutunci.
Sabu?
Su. Kana da wani abokai ne bayan su?
To, kin ga wannan tsofaffin alakwankwan ne, ki daina biya musu.
A idan duniya kowa yana tunanin kai mahaifinmu ne, amma mu mun san ba mahaifinmu ba ne. Kuma da a cika kasance a mahaifinmu ne, gaskiya da mun shiga uku.
Miƙo mana ledan nan mu ga me kika kawo. Gaskiya ko kin iya tsaraba.
To, sarkin haɗama, ki ci iya cinki.
Kin ga ba ni da ya kawo.
Kai dai baka da wani girma wallahi.
Yanzu akan namu zaki rinka cewa ba da wani girma.
An gaya maka.
Karambata, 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 karambata. Karambata, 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 Allah ba mu maɓoye gari ya.
Aziza.
Kunci zai yayi mai kuɗi yawa.
Aziza, me kike ma a ɗaki?
Daman na zo ne in ɗan aran hoda zan yi kwalliya.
Aziza, kin bani a cikin hoda ne?
A'a, tawa ce ban gani ba shine nace bari in zo in ɗan ara.
Aziza, daga yau kake sake shigo min ɗaki.
To shikenan, ki yi haƙuri.
Wallahi kika sake shigowa ɗaki sai na kore ki a gidan nan.
Ki yi haƙuri, ba zan ƙara shigowa ba.
Karambata.
To wuce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari in duba abin nan.
Kin ga ƙawata. Wai wani mawaƙi za mu samu ne wanda zai cancara mana waƙa na gani na faɗa? Kin ga fa lokaci ya ƙure, gobe ne.
Tuntuni kin san za a yi waƙar, baki yi magana ba sai yanzu. Saura kwana ɗaya, ke ma kin san zai wuya a same ta akan lokaci.
To ke wanda abinki, yaushe na samu kuɗin? Na fa gaya miki jiya na samu kuɗin.
Gaskiya dai Hajiya kina da sanya.
A'a, ba sanya ba ne. Kin ga fa, duk da haka ya kamata mu tuntuɓi mawaƙan nan, saboda an ce ko da a ce ranar biki ne idan aka ba su waƙa suna yi.
Za su yi, amma ba lallai waƙar ta yi daɗi ba, amma kuma za ki sha tsada.
Ha, kake damu, komai tsadan shi zan iya biya saboda na samu abin da nake so.
Babu matsala, zan yi wa Usman magana, shi ke da mawaƙa. Sai su yi su kawo mana waƙar a yau.
Da kin kyauta kuwa.
Karambata, karambata, karambata.
Akwai matsala Hajiya, akwai matsala Hajiya.
Magaji lafiya?
Akwai matsala Hajiya, akwai, ina cikin matsala da tashin hankali.
Salam magaji lafiya, zaka shigo min har falo yau kuma ka zo kana ɗoyin kashi?
Wala Hajiya, akwai gagarumin matsala, billahi allazi la ilaha illa huwa.
Karambata, karambata, karambata.
Magaji, kaga abin da ka janyo min ko? Daga shigowanka yanzu yanzu nan gashi ƙawata ta tashi ta tafi.
Ni Hajiya ba ki ga me ya janyo min ba? Dan manzan Allah ki taimaka min Hajiya, a ce kuɗin nan a samo su a mai da su a kai babban boss.
Wai wani kuɗi kake magana a kai?
Da ka sai da mota mu hajiya, kamar ba kya gane Hajiya.
Kuɗi dai kuɗi, to kuɗi sun ciwu.
Saboda wallahi ni na gaya miki, na ce miki na san matsalar malam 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 Alabuɗa, na san matsalar sa wallahi, na kuma san dole sai ya.
Magaji kake kowa? Wallahi ba malam ba, ko kuɗin waye muka ci, to kuwa kuɗi ya ciwu, ba inda za a je a mai da kuɗi. Barka ji in gaya maka. Ai dama na faɗa, na ce komai zan iya aikata saboda in samu kuɗin bedde in fita a cikin kunyan mutane.
Hajiya ba ma iya ta kaina nake ji ba, kar wani abu ya zo ya samu a ina na sani yanzu in ke ce kika yi wannan guda da nai wala da ta nikin kowa da kika san yadda kika san tsohuwar kwalla wannan.
Tashi ka fita ka bar min falo. Yanzu gashi ka ja, sai na fesa air freshener, na saka turaren wuta a ɗakin nan, duk warin kashi yake yi.
To ki kunna alhuda huda mama, ba turaren wuta ba ni kin sa na masifa, kin sa na masifa kuma ke shi kenan ba za ki tsaya ba za ki tsaya ba za ki tsaya. Na.
Karambata.
Ai dama na ci alwashi. Wallahi ko menene sai na aikata na samu kuɗin biddi ɗina.
Karambata, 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 karambata.
Na ganka a uzurce. Alhaji ne ya aiko ka guri na?
A'a, ala gafarta malam, ni ne na aiko kaina.
Kai ne ka aiko kanka? To me ya faru?
Ala gafarta malam, mun san mun yi laifi. Shine na zo in ce maka dan girman Allah ka dubi manzon Allah ka yi haƙuri.
Maganar mota ta ko?
Ƙwarai kuwa. Dan billahi allazi la ilaha illa ni dai da kaina al'akar maka Allah ba zan taba iya jagorantar a ce an salwantar da motar ka ba. Hajiya ce ta kafa ta tsare ta zo muka haɗa baki da ni aka kira mai siya aka zo aka sai da motar nan, amma ni da kaina wanda zarar da zan sai da motar kakar maka Allah.
To me isa aka sai, nawa aka sai da ita?
Miliyan 1.5.
Miliyan 1.5.
Miliyan 1.5 mota tawa?
Wallahi.
To aka nawa nawa, me za ta yi da kuɗi ita? Me za ta yi da kuɗi?
Birthday za ta yi.
Menene birthday?
Eh, taron ƙarin shekara. Mutum ya ƙara shekara ɗaya sai i tara mutane haka a ci a sha a yi kawai bure ɗaiɗe shi kenan a tafi.
To yaushe ne za a yi wannan taro?
Gobe. Gobe ne za a yi taron. To tun yanzu ma dai ta riga ta rabar da kuɗin daga kan mawaƙa zuwa kan masu abinci zuwa kan masu abubuwa, duk ta tarwatsa kuɗi a ƙarshe ne nace bari ni yanzu in gaya maka gaskiya magana ta dan Allah.
To ni ko zan ga yadda za a yi wannan taro. Zan ga yadda za a yi.
Yanzu a karɓi kallahu, tunda ni na riga na ɗauko kaina da kaina na kamo na kawo, ni sai a yi min aikin gafara.
Wani abu ya same ka ne?
Eh to aka rama kallahu, ni din ne tun da gari iwaye yau nake ta ganin misbehaving, ba na ganin daidai wallahi. Na san kuma na riga na fi kowa sanin waye kai wallahi.
To ka yi wani abu ne ko in ce sau nawa ka yi?
Aka kallahu, ba adadi. Dan yanzu haka da ƙyan na samu na rarrafe na rarrafe, riga ta waccan ma na bata ta sai wanke ta na shanya wallahi, saboda gaba ɗaya aka ramu kalla gwiwa ta ne daga san sadaukin jaki ya harba. Dan maza Allah ka taimaka min aka ramu kalla.
Talatin, zancen banza, zancen wofi. Ai kamata ya ce ka yi kamar sau 150 tukuna.
Haba aka ramu kallahu, 150? Haba aka ramu kallahu.
A ba kuka da yiwuwa masoya zuciya?
Aka ramu kallahu, a duba ni dan manzon Allah na zaga su 150 ko kayan ciki za a samu a ciki na ne aka ramu kallahu. Wala zama da kasan hola matinki haka ciki na ike wallahi. Dan girman Allah ka taimake.
Tunda ka kawo kanka, duk wanda ya yi laifi ya tuba to za a iya yafe masa.
Alhamdulillah.
Matan na tuba ba ta rasa miji.
Aka ramu kallahu, ni dai a taimaka mu. Wala duk ƙarfi na ƙare.
Yawa. Ita kuma matar Alhaji, ka sa ido ka gani daga yau zuwa gobe kaga me zai same ta, me zai faru da ita.
A taimaka min tunda Allah ya sa ni na ka kai na shikenan a agaje ni.
Ka ta na gaya maka dai wannan za ka sa idonka, ka sa idonka kul.
To Allah ya saka da alheri. Na gode fa. Na gode.
Wa.
Ni wai Allah. Akram kallahu.
Ga alƙalan duniya, shaiɗanin
Ka taimaka.
Ka je.
duniya, kuɗi amina duniya.
Idan wani abu ya matsayi ka, ka sa hula ka ko ka tara bakin aljihunka.
To a tausaya min da aka ramu kallahu, ina cikin wani hali wallahi. Ina cikin wani hali aka ramu kallahu.
Mutanen banza, mutanen wofi, an gaya muku irin.
High alone are my baby. So allow me make enjoyment. It's your way.
Salamu alaikum.
A tafiya za ku yi ne?
Kai ne Awal Garba?
Eh, ni ne.
Ok, ina so za mu je ofis ɗinmu domin ka amsa mana wasu 'yan tambayoyi.
Wani ofis kuma me na yi?
Ka kwantar da hankalinka, za mu je police station. Za mu maka wasu 'yan tambayoyi. Amma an kai mana taurin kai, ina tabbatar maka da cewa za ka ɗanɗana kuɗarka.
Gurin 'yan sanda kuma? Allah ya fidda ya daga rogo.
Idan ta dafa mai kyau ba.
Ina mukullin babur ɗin naka?
Yana ci.
Sajan Garba.
An sa.
Take control.
Duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya. Ga alƙalan duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya. Ga alƙalan duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya, kuɗi amina duniya. Ga
Malam Awal, ka tsinci takalmi a babur ɗinka, ka ɗauka, ka kai wa 'yan kamasho a tasha 'yan union, ka ba su su yi cigiya ko?
Haka ne yallaɓai.
Malam Awal, a ina ka ɗauki wanda ya bar takalmin nasa a cikin babur ɗinka? Kuma me ya faru da shi har ya manta warin takalmin nasa a cikin babur ɗinka?
Yallaɓai, a ranar da aka yi manta takalmin a cikin adaidaita ni ba ni ne aiki da mashin ɗin ba.
Waye ya aiki da babur ɗin a ranar?
Ba ni ne aiki da shi ba, sai dai a tambayi Oga Hamza, don shine idan ba za mu fita aiki ba, shi ake zuwa a kai waki Shi kuma sai nemi wanda zai je ya aiki da mashin ɗin ya bashi.
Amma ka san wanda Hamzan ya ba babur ya fita da shi aiki a ranar?
Wallahi ban san wanda ya aiki da mashin ɗin ba, sai dai a tambayi Oga Hamza, tunda shi ya san wanda ya ba mashin ɗin a ranar.
Kai me ya hana ka ka fita aiki a ranar?
Saboda matata ce ta haihu a ranar, shi ya sa ban fita aiki ba.
To ya aka yi ka tsinci takalmi a babur ɗinka?
Na zo na an saki a hannun Oga Hamza, na je na ɗauka babur ina goge shi, sai na tsinci takalmin a cikin bashin ɗin.
Sai kai me?
Shi ne sai na je na nuna masa takalmi guda ɗaya, na ci ga takalmi na tsinta a cikin mashin, ko za a kai ofis? Sai ce shi ba zai je ofis akan takalmi ɗaya, sai dai idan ni zan je na kai. Shi ne sai kuma sai na je na kai musu.
Ok, za mu tsare ka a nan har sai mun nemo Hamza mun ji ta bakinsa.
Ba damuwa.
Idan muka tambaye shi ya faɗa mana saɓanin abin da ka gaya mana, to ka san abin da zai biyo baya.
Yallaɓai, gaskiya nake gaya muku, don ko a gabansa aka kirawo shi zan maimaita abin da na faɗa yanzu.
Ok. Sajan Bala, zo mai da shi sel.
To ai kai matsalar ka baka ganewa. Kuma ina gaya ma ciniki kowane iri ne ba gaggawa a cikinsa. Ka gaya mar ka ce idan na zo ikon da kansa zai zo ya same ni. Ya kace min irin wannan da Allah. Shi ne kawai waye yake buga min ƙofa ne da Allah? Kowa ya shigo. Ina magajin? Eh, barka dai. Ka ga mai gadi a bakin gate? To, daga ina?
Eh, ni ne yaron malam.
Au, Allah sarki, yaron malam ne? Yaya gafata malam din? To, madalla. To,
Malam ne ya aiko yanzu yanzu yana son ganin ka.
A'a, ai yanzu yanzu sai dai Allah. Akwai tafiya da zan yi gobe ƙarfe 6, zan bi jirgin ƙarfe 6 na gobe da safe. Ka gaya wa malam ko me ake ciki zan kira shi ta waya. Amma yanzu yanzu sai dai Allah. Yanzu yanzu sai dai Allah maɗaukakin sarki. Ka ce wa malam ka gaya min ko me zan kira shi. Yawwa, madalla. In ka je ka gaya masa. Ka gaya masa wannan. Yawwa.
Shaidanin duniya, kuɗi amina duniya.
Magaji. To amma malam lafiya malam a daidai wannan lokaci turo min yaron malam. Saboda ni ban malam bai taɓa turo min ɗaki daidai wannan lokacin ba. Abin da ya kamata ba a buri da sanyin jiki. Bari in kira malam. Bari in kira malam. Saboda yauwa.
Yauwa, ina ji.
Lafiya lau. In ala gafata malam. Ina gida yanzu yanzu nan sai ga yaronka.
Eh, ni na turo shi. Ni na turo shi. A dama akan maganar nan da aikin nan da naka na neman kwangila da muke yi.
Yawwa, akara makallahu. Domin ala gafata malam, kwangilan nan inda Allah ya taimake ni kwangilan nan ta tsaya zan yi bala'in jin daɗi. Ka san a duniya ni dai magana kwangila domin maƙudan kuɗaɗe zan samu.
Ba damuwa, za ka samu kwangilar, amma akwai gagarumar matsala da ke a cikin gidanka.
To, ala gafata malam, wace irin matsala ce?
Hajiya matarka ita ce matsalar.
Hajiya kuma?
Ai inda matsalar take, taurarinta ne suke da matsala da aikin.
To amma ala gafata malam, ta kaka hajiya za ta zama matsala domin bata san komai ba cikin wannan kwangilar fata ba.
Da haka nan da kwana 3 dole ka yi aure, nan da kwana 3 shi ne za mu samu nasarar abin da muke nema.
Malam, malam kana nufin ne aure nan da kwana 3?
Kwarai kuwa, ƙwarai, ka yi aure shi ne mafita.
Dab! Lalle fa akwai matsala, akwai matsala babba fa ala gafata malam.
Mece ce matsalar? Me matsalar, gaya min?
Kai, ka san ala gafata malam, ka san fa hajiya tana da zafi. Hajiya fa na da zafi fa. Wannan maganar a gaya mata cikin kankanin lamari akwai matsala fa.
To, ni dai ka ji abin da na gaya ma. Da haka sai ka zaɓa Idan hajiyar kake so, to in kuma kwangilar kake so sai ka zaɓa, ya rage naka. Ka dai jini abin da na gaya ma kenan.
A'a. Ina malam, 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 ta ya zan haƙura da wannan ta ya zan matsala da ba haƙura da wannan kwangila mai tsoka, ala gafata malam?
To ni dai na gaya maka, in dai kana son wannan kwangilar, to dole ka yi aure a kwana 3. Kuma auren nan a bayyana za a yi shi a idan kowa, kowa ya sani.
To, shikenan. Shikenan malam. Zan yi da abin da ka ce. Zan yi da abin da ka ce malam. Allah ya ba mu sa'a malam, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara hasken makaranta. Na gode malam.
Ga alƙalan duniya, shaiɗanin duniya, kuɗi amina duniya. Ga alƙalan duniya.
Aziza.
Na'am.
Zan fita kuma ba zan dawo da wuri ba, don haka ki kula da gidan nan.
To shikenan, sai kin dawo.
Aziza, kada na dawo in samu wata matsala a cikin gidan nan.
Insha Allah ba za ki samu ba, sai kin dawo.
To shikenan, sai na dawo.
Kuɗi amina duniya. Ga alƙalan duniya, shaiɗanin duniya, kuɗi amina duniya, kuɗi amina duniya. Karambata, karambata.
Halo Abdul, ya akai? Kai sauri ka zo, ta fita. Na tabbata jakar kuɗin nan tana cikin ɗakinta. To shikenan.
Yaya ɗan Ladi, an dace kuwa?
Na gane gidan mana, yanzu haka ma fa ina ƙofar gidan.
Yawwa, kaga Jummalan?
Na ganta yanzu yanzun nan ta fito daga cikin gidan ta fita.
Kuɗin fa?
A'a, ban sani ba wannan, sai na shiga cikin gidan na gani da idona ko.
Haba ɗan Ladi, hanzarta da sauri sauri shiga cikin gidan ka bincika ko ta ina ka ɗauko min kuɗin.
A kakke ji komai, abin da nake ƙoƙarin yi kenan yanzu ma haka.
Yawwa ɗan Ladi, bincika ko ta ina ka ɗauko min kuɗin. Dan Allah ɗan Ladi, miliyan 30 cip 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 cip. Amma dan Allah dan Annabi ɗan Ladi, kar ka cire ko sisi ka kawo min. Dan Allah ɗan Ladi, nan na san ka, kar ka yadda ka ci amana na.
Haba haba Maman Rabi, ki yadda da ni mana, kin san ba zan tuce ki ba.
Haka ne ɗan Ladi, yadda nan sama sama ne dai, da Allah dai kai ƙoƙari ka ɗauko. Yawwa ɗan Ladi, ina jiran ka a nan. Allah ya ba mu sa'a ɗan Ladi.
Amin.
To shikenan, sai na ji ka, ina nan ina jiran ka. Eh, ina jiran ka ɗan Ladi.
Ga alƙalan duniya, shaiɗanin
Dai kamun wannan kuɗaɗe. Wai!
Duniya.
Giwa za ta faɗi.
Ga alƙalan duniya, shaiɗanin duniya.
Aziza, ina ƙofar take?
Abdul, ga ƙofar can, don Allah sauri zami, ba mu da isasshen lokaci.
Dakata, ba maganar sauri ba ne ba. Aiki ne za mu yi shi da ƙwaƙwalwa. Don haka kawai abin da nake so ki gaya mun a ina ƙofar take kawai.
Karambata, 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 karambata.
Ga. Ga. Ki sauri, ki sauri.
Karamba. Ga alƙalan duniya, shaiɗanin duniya, kuɗi amina duniya. Ga alƙalan duniya, shaiɗanin duniya, kuɗi amina duniya.
Ka ce a nan za mu same shi ko?
Eh wallahi, ni duk a iya sani na dai a nan za a same, saboda nan ne ɗakinsa, nan yake zama, kuma wallahi duk wanda ya san sa wallahi a nan zai san sa, nan ne wanda yake zama.
To yanzu inda ba mu same shi a nan ba, a ina kake da yaƙinin za mu iya samun sa? Na san ka san wani wurin da za mu same shi bayan nan wurin.
Ni dai gaskiya wallahi ban san inda zan kai ku ba, kawai sai dai a je a samu waɗanda suke harka tare, su ne ina za su iya sanin a inda yake.
To ba mu nan ba wayarsa.
Wallahi Na farko dai ni ban da nan basa, sannan kuma shi kyaure ma aini kwata-kwata baya riƙe waya ma, balle ma ya kira ko kuma ma a kira shi. Ni a rayuwata kwata-kwata ma ban taba ganin wani wanda yake da nambarsa ba.
Ok. To yanzu juya mu tafi.
Yallaɓai, ina zan juya mu tafi?
Ofis za mu koma.
Haba yallaɓai, dan Allah ku ji kana dan Allah, saboda duk tambayoyin da kuka tambaye ni na amsa muku, ya ci aje kun ƙyale ni.
Da kai da Awal ba za mu sake ku ba har sai mun tabbatar mun kama kyaure.
Inna.
Saboda haka, Sajan Garba.
Na life ne ka roƙa mun shi da Allah.
Sajan Garba.
Ga alƙalan duniya, shaidanin.
Ko ba Shakira ba ko kwarwa ce ba ta ce.
Ga alƙalan duniya.
Baba ya haka yi. Lafiya wallahi. Kama kai nake nema.
Me ke goyin lafiya?
Na biyo ta ƙofar ɗakin ka ne na ga Oga Hamza da shi da Kwalawa, me kai musu ne?
Oga Hamza?
Eh mana.
Yaushe kenan?
Yanzu yanzu nan fa na wuce ta ƙofar ɗakin ka na gan shi da Kwalawa.
Karfa a ce fa Kwalawa sun yarfo ni fa. Dan Oga Hamzan nan dan wahala ne wallahi, zai iya yin komai fa dan ya ba da ni, dan asara ne.
A to baba, me ka aikata ne suke neman ka haka?
Kwaro ka basar kawai. Sai mun ja mai kawai zaka ji komai ba yanzu ba.
Ke?
Ni ina ma zan yi.
Sai ina ka fito?
Zan duka ta nan wajen.
Okay. Ko ma me dai sai mun ji kawai. In ta tsami za mu ji.
Tsaya. Kun yi ƙoƙari, amma kun makara.
Waye kai? Me yasa zaka shigo mana gida?
Ke zan tambaya, me isa kika shigo mana cikin gida? Saboda ita mai gidan na fi ki kusanci da ita.
Talla ma na kai mana shiru ka ba mu hanya mu ce ka ji ko?
Zan kauce in ba ku hanya, amma kafin na kauce ku fara bani wannan jakar, saboda ita nake hari ba ku ba.
Wace jaka kuma za mu baka?
Yarinya, kada ki jawo kanki mutuwa, gara ki bani wannan jakar, saboda ba ke kaɗai ke neman wannan jakar ba, wanda suke neman ta suna da yawa.
Wannan jakar kake so a baka? Idan aka hana ka jakan nan, me za ka yi? Ni na ce ba za a baka jakar ba. In kana da ƙarfi ka zo ka kwata.
Ga alƙalan duniya, Shaidanin duniya, kuɗi amina duniya.
Kai tambaya mai kyau yaro. Zan baka
Ga alƙalan shaidanin duniya, kuɗi amina duniya. Ga alƙalan duniya, shaidanin duniya, kuɗi amina duniya, kuɗi amina duniya. Ga
Shakira.
Na'am Alhaji.
Na zo da wani babban al'amari gare ki. So nake ki amince kawai ki ce to ki ban dama. Aure nake so mu yi a kwana 3.
Alhaji, aure fa kace?
Kwarai kuwa.
A kwana 3?
Kwana 3.
To Alhaji, ko ya tsuntsuwa ce ai baka ce auren kwana 3 ba.
Shakira, na gane cewar biki san menene soyayya ba. Duk lokacin da soyayya take an gizo ƙiyarka, babu gurin da za ta kai ka face inda za a yi aure. Ki taimaka ki ban dama, na zo na kwantar da wuya. Ki taimaka ki ce na baka dama.
Alhaji, ni fa yanzu bani da lokacin yin aure.
To.
Idan kana so mu yi soyayya mu ci gaba da soyayya, amma batun aure ɗauke shi ka ajiye shi a gefe.
To na gano me kike nufi. Tun da kika ce biki ban dama ya aure ba, akwai wani wanda yake hure miki kunne ko kuma kike tunaninsa a matsayin yana da abin da bani da shi ko yana baki wani abu da bana baki, ki gaya min shi wane ne.
Ina Alhaji?
Gana zaune.
Ina Alhaji?
Gana zaune.
Ba dai ga ka a zaune ba?
Wannan ni ne.
To Alhaji, ni yanzu bana buƙatar aure. Da ne nake son aure, amma yanzu bana buƙatar shi. Kawai abin da nake so in soyayya ce mu ci gaba da soyayya, idan kuma baka son soyayya sai dai mu ƙyale ta. Amma batun aure dan girman Allah ka aje ta a gefe. Wani irin aure kuma?
Ni kuma yanzu ne soyayya take dokar mu kokowar kai, sai na aure zan huce. Dan Allah ki taimaka ki ban dama mai aure. Kwana 3. 3 days za yi auren nan.
Kawai dai aure ne ni ba yanzu ba. Na riga na ɗauki aure ya fita daga zuciyata na aje shi a gefe.
Na gano me kike nufi, ba na account ɗinki.
Account ɗina?
Na gano duk abin da kike nufi.
Alhaji, me zaka yi da account ɗina?
Yanzu nan zaki ji na doko miki kuɗaɗe sun haɗu, ba na account ɗinki.
Alhaji, ni fa bana buƙatar kuɗi.
Wallahi tallahi babu wani mahaluki a duniyar nan ta maliki yo madin da za a yi mata yin kuɗi ya ce bayya so kowane ne sai dai ya laɓe.
To gani anan a zaune ma a kusa da kai Alhaji. Ni bana buƙatar kuɗinka, in dai kana son mi soyayya mi soyayya, idan baka son mi soyayya shikenan.
A'a, wannan ma ke ma kurin da ya zoliya ta kike. Kin gaya mun wannan ne kawai don jin daɗin bakin ki, amma na san cewar Wallahi ko a cikin kokon zuciyarki ba akwai son mai aure.
Ina Alhaji?
Ga na zaune.
Na fuskanci ba za ka fahimci me nake To idan har kana son rayuwa da ni, to mai soyayya, ka ɗau aure ka ajiye shi a gefe.
Ba zan gane duk abin da
Idan har ba za ka ɗauki aure ka ajiye shi a gefe mai soyayya ba, to wannan kai ka jiyo kana da namba na. Idan lokacin da kai tunani a ranka ka ji kana son mu ci gaba da soyayya, sai ka kira ni. Idan kuma baka son mu ci gaba da soyayya, sai ka ci gaba da harkokin da kake yi. Alhaji, ni fa kaga tafiya.
Shakira. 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 Shakira! Shikenan. Wanda yake hure miki kunne zai ci ubansa. Kwanan nan zan fara yawo da wuƙa daki.
An ce ƙyaure yana zuwa nan waje, ni kuma har yanzu ban gansa ba.
Yallaɓai, kwantar da hankalinka, ai in dai ƙyaure na gun nan wallahi mun kama shi. Ai muna na wallahi Allah ka da rake.
Wannan gayan tun da Allah ya taimake ni na samu na sha, sai magana ta kare. Ƙananan arna. Allah wallahi. Ai ni babu ya ba daɗi ne.
Kai, kai, da daga ina?
Eh, irin kawai daga cikin gari nake ne, ranka ya daɗe.
Kai, wannan is very sus. Menene a bayanka?
A to ranka ya daɗe, ya wuce kayan wanki, kayan wanki ne a ciki mana.
Labai.
A tsaya da Allah, ina zuwa, kayan wanki ne a ciki.
To.
Tsaya mana, to tsaya mana, tsaya ka bi ni hankali mana.
To.
Ka bi ni hankali, doka ba ta ce kai mun haka ba.
A.
A haka ne mana ai. Doka ce ai. In kana neman abu a gona ma ka tambaye ni sai in nuna ma.
Buɗe Buɗe jakar mu gani, buɗe sai mu baka permission ka wuce, me a ciki.
Yallaɓai, kai zuba da gudu.
Ba zai gudu.
A'a. Kana zubawa zan maka.
A'a, ba so kake buɗe ba.
To buɗe.
Karamba ga alƙalai.